Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 22 na marubuciya Billy Esfari, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hadim nake karanto muku. Ɓangaren Baffa Usman ya nufa, Inna Bilkisu na tankaɗen gari, shi kuma Baffa Usman na alwala da sauri saboda jin ana ƙoƙarin tada sallah. A tsaitsaye ya gaishe ta, ta amsa cikin fara'a tare da tambayarsa iyalin nasa. Murmushi kawai ya ce, "Inna, sannu da hidima, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi." Amin Nura, ai babu komai, ɗa na kowa ne. Kai dai ka kula da amanar yarinyar mutane da ka karɓo, Allah ya baku zaman lafiya. Amin inna, dama cewa ne ko Aisha za ta raka ta cikin gida ta gaishe su. Haka ka ji Nura da wata magana, Aisha ai ƙanwarka ce. Ko baka faɗa min ba kana da ikon aikenta duk inda ka ga dama. Balle nan cikin gida, maza ka hanzarta ka je ka samu sallah. Kada jami'i ya wuce ka, insha Allah babu wata matsala. Kusan tare suka fita da Baffa Usman cikin sauri-sauri don su samu a yi jami'in da su. Duk inda ya kamata a kai Rashida a cikin gidan Aisha ta kai ta, in banda wajen yaya Hauwa da Babba. Shi ma din Inna Bilkisu ce ta ce ta bari idan Nura ya dawo sai su tafi tare. Duk cikin gidan babu inda Rashida ta samu matsala hatta ga 'yan uwansa da suke uwa ɗaya, wanda ɓangaren su na can gefe. Sai wajen Inna Ruqayya ta sha tambayoyi da maganganu kala-kala da kallon banza. Amma da yake ga baki ɗaya hankalinta baya wajen saboda ganin yadda magariba ta gabato bai dawo ba. Zancen zuwan su gida ta gano ummanta, shi yasa ko a jikinta dan bata ma ji wasu maganganun ba. Aisha ce kawai ta ji, ita ma ta ja bakinta ta tsuke tamkar bata ji ba. Har aka yi sallar isha'i Rashida na zaune tana jiran dawowarsa. Amma shiru hakan ya sa ta ɗauko wayarta da tun jiya da ta ajiye cikin jakar hannunta bata sake waiwayarta ba sai yanzu da yake ta san wayar a kashe take. Shi yasa tana ɗaukowa ta saurin kunnawa. Sai da ta gama saituwa ta lalubo lambarsa sai ga kiransa ya shigo. Turo baki ta yi ta ɗaga wayar kamar za ta yi kuka ta ce, "Shine kai tafiyar ka bar ni ko?" Ɗan murmushi ya don dama ya san za a yi hakan. Ya ce, "Ya haƙuri Habibti, ko da na kammala sallah na samu suna jira na a mota, kin ga ba zai yiwu in ɓata musu lokaci ba. Amma na yarda na yi laifi, a min afuwa. Ga mu nan mun kusa ƙarasowa gida." Na dama na san haka zaka ce, shikenan Allah ya kawo ku lafiya. Ya su Umma da Baba? Lafiya kallo suke, ga saƙon nan sun bayar mana kayan miki. To shikenan sai ka dawo. Yauwa Habibti na, I love you. I love you too, ita ma ta faɗa a kunyace sannan ta kashe waya. Bayan ya dawo ya ci abinci ya watso ruwa ya huta a lokacin har ƙarfe 9 na dare. Suka fito tare da rufe ƙofar, tana sanye da hijabinta ɗakin yaya Hauwa suka nufa. Ya sallama tana kwance ta bashi izinin shigowa tare da nishin da take yi. "Shigo Nura, har yanzu dai jikin nan ya ƙi ya min daɗi. Ciwon cikin nan har yanzu bai faɗa ba, gudawar ce dai da ɗan sauƙi." Ta faɗa tana ƙara mimmiƙewa akan gadon ba tare da ta san tare yake da ita ba. Sai da ya koma gefe yana cewa Rashida da ke laɓe bayansa. Gabanta na dukan uku uku. "Shigo mana." Wata irin zabura ya Hauwa ta yi sai ka ce ba ita ta gama nishi tana faɗin har yanzu jikin nata ya kasa koma mata daidai ba. Haɗe da cewa, "Fita fita fita, tsaya can bakin ƙofa ina zuwa. Kai ma tashi ka fita, ga tabarma nan a gefe ka shimfiɗa, ga nan fitowa." Tana nuna musu ƙofa ta fita da hannu. Jikin Rashida na rawa ta juya za ta fita, da sauri ya riƙo hannunta. "Haba innarmu, ke da baki da lafiya me zai sa sai kin wani fita? Rashida ce fa ba wata ba, ni kuma ɗanki ne, me zai sa ki ce mu zauna a waje? Kaga ka yi abin da na ce maka, idan kai ɗana ne ita wannan ababba. Kar ka manta shi fa bare ba a bashi amana. Ta ya za a yi in barta ta shigo ta gane min sirrin ɗaki, a samu damar cutar da ni? Maza ku fita, maza ku fita na ce." Juyawa yana riƙe da hannunta yana ɗan mammatsawa a hankali saboda kada yi kuka. Suka samu suka fito daga ɗakin. Tabarmar da ke gefe Rashida ta jawo, yana kallon ta ta ƙirƙiro murmushi ta saka masa haɗe da shimfiɗawa suka zauna. Murmushin shi ma ya sakar mata kafin yayi Hauwa ta fito a dudduke ta zauna a bakin ƙofar shiga ɗakin nata. Kallon ta ya ce, "Ina yini innan ya ƙarfin jikin?" Lafiya kalau ta faɗa fuskar ta a ɗaure tana karewa Rashida da ta sunkuyar da kai ƙasa kallo. Da yake akwai wuta.
Ɗago kai Rashida ce ba tare da ta san tana kallon ta ba, ta ce ina yini, a ƙarfin jikin? Lafiya, ta amsa mata tana dalla mata wata irin muguwa harara. Addu'a ta shiga yi cikin zuciyarta saboda ta samu sauƙin yanayin da take jin kanta a ciki. Can ta jiyo diran muryar yaya Hauwa a kunnuwanta. To, a tashi a tafi idan shi kenan, ina so in yi magana da ɗana. Jiki ba kwari Rashida ta miƙe ta bar wajen. Kai Nura, ni fa in kan wannan bid'ar za ka riƙa kawo mini, ba na son wata sabuwar bid'a. Me za ka kwaso mini yarinya ka zo ka ce ta wani zo duba ni? Wallahi ba na so, kada ka jawo na ƙara tsanar yarinyar nan. Kada ka kuma kawo min ita a ɓangare na saboda ba na son ta, na tsane ta, ba na son ganin ta ko kaɗan. Haba innanmu, ai ya kamata a ce ko albarkaci na ta ci. Bai dace a ce kin yi mata haka ba ko kaɗan. Dan Allah ki cire wannan tsanar da kika yi mata tunda ba ta da dalili. Iye lalle Nura, ka ce wani abu, wato ni zaka gwada mu ce ma kai ma cikakken namiji ne yanzu saboda wacce yan abar. Ko da yake ban san wani kalar su kullum aka yi maka ba, ka bi kalashi dole ka faɗa mini magana. To bari ka ji na faɗa maka, ba na son ta, zo ka dake ni na faɗa ɗin. Yarinya bare da ita har ka ce wai ba da dalilin tsanarta bayan ta ruguje mana al'adar gida. Haba inna ma, al'ada fa ba addini ba ce. Kai ni tashi ka tafi ka bani waje. Ba na son sauraron waɗannan surutan naka. To jikin fa? Na warke, tashi ka je, ta faɗa cike da takaici. Allah ya baki haƙuri inna mu, sai da safe, ya faɗa tare da miƙewa ya fice. Yana ji tana jan tsaki, tana maganganu. Kuma yadda take maganganun nan ya san akwai wata a ƙasa. Yana da Allah ya shiryar da mahaifiyarsa, Allah ya sa ta gane. Ko da ya fito daga ɓangaren mahaifiyar tasa ya samu bata wajen, kuma da alama bata koma ɓangaren sa ba dan a rufe yake. Bangaren Inna Bilkisu ya leka ko zai ganta a can. Cikin sa'a ya hango ta a gefe zaune ita da su Na'ima da Fadila yayyin Aisha suna hira. Ita kuma Inna Bilkisu na ɗora jikakkiya aya da take sayarwa. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya gaida Inna Bilkisu haɗe da cewa Rashida, ashe nan kika shigo? Eh na fita ɗauko ayar nan ne na ganta tsaye bakin ƙofar shiga ɓangaren ku, shine na ce ta zo nan ta jira ka fito saboda wajen akwai sauro sosai. Inna Bilkisu ta faɗa haka tana kallon Rashida da ta sunkuyar da kai ƙasa, ta kamar bata san da shigowarsa ba saboda kunya. Sosa ya saye haɗe da cewa i da yake mun shiga wajen innanmu ne shine na ce ta jira ni mu je wajen babba. Tashi ku je Rashida, kin bar mijinki tsaye. Miƙewa ta yi ta mata sai da safe, ita ma sa Aisha na ce mata anti sai da safe suka wuce. Kafin su isa wajen babba, don da alama duk suna can ɗakin da yake, ya kalli fuskarta da yake akwai hasken wutar nefa ko ina a gidan. Ya ce Habibti ki yi haƙuri da abin da innan mu ta yi miki, kin ji? Da ba komai malami na. Ai dan ta isa ne, kar ka damu, ni ban ji komai ba tunda mahaifiya take a gare mu. Murmushi ya yana ƙara jin ƙaunar ta a ransa kafin ya jawo ta jikinsa. Ina son ki sosai ɗalibata. Dariya ce tare da ƙwace jikinta daidai lokacin da suka iso bakin ƙofar shiga ɗakin babban. Suna jin tashin hirarsu. Sallama ya suka amsa sannan ya shigo, ita kuma ta tsaye bakin ƙofar. Sosa kansa ya shiga yaɗe da kallon Babba Usman ya ce babba zuwa ta ta gaishe ku. A to masha Allah, ta shigo mana, shigo da ita. Lekowa ya haɗu da ce mata ta shigo, ta shigo bakin ta ɗauke da sallama kanta a ƙasa. A duke ta duka har ƙasa tana gaishe su. Daga babba sai Babba Usman suka amsa mata, shi ko Babba Ali gefe ya koma abinsa tare da ɗaukar rediyon babba ya kara a kunnensa nan kar ya ji abin da suke faɗa. Ya jiki ta yawa babba haɗe da yi masa addu'a Allah ya bashi lafiya. Ba babba kaɗai ba, ta Babba Usman sun yaba da Rashida sosai tare da yi mata nasiha akan ta bi mijinta akan dukkanin abin da bai saba Allah ba. Kafin su sake yaɗa su su biyun su yi musu nasiha sosai akan haƙƙin junansu da ke kansa har suka gama Babba Ali bai ce komai ba. Sai da babba ya ce to Ali kai baka ce musu komai ba, ya kamata a matsayinka na mahaifinsu ka sa musu albarka ko yaya ne ko? Ganin babu wasa akan fuskar babba ya sa ya ajiye rediyon haɗe da cewa to duk abin da ya kamata in ce ai kun ce, sai dai na yi ɗan ƙari a kai. Kai ne baka sani zumunci ba wasa ba, idan haka ka nuna wa matarka ta riƙe maka ƴan uwa da daraja, kada ta wulaƙanta su. Haka kai ma kada ka nuna wa matarka fifiko akan ƴan uwanka, dan ana rabuwa da mata amma ba a rabuwa da ƴan uwa. Ƴan uwa da kake gani duk inda suke sun fi bare.
Haba Ali, Baffa Usman ya faɗa ransa a ɓace. Baffa ne ya saurin riƙe hannun Baffa Usman alamun ya ƙyale shi. Cikinsa ya ci gaba da cewa, kuma kar in ji kar in gani, kar in sake in ji an ce kin ware mana ɗaya a cikin 'yan uwa. Duk ɗaya muke, ba ma son haɗe-haɗe, balle in ji an ce duk cikin ahali guda kika shigo. Ba mu yarda ki raba mana ɗaya biyu ba. Yana da 'yan uwansa mata da kika iske da su. Don haka kada mugun kishi ya sa in ji an ce kin raba shi da su ko kin hantare su. Kina deji ko kin ji na faɗa miki. Insha Allah Baffa, na gode sosai, Rashida ta faɗa cikin girmamawa da kuma sakin fuska. Hakan ba ƙaramin yi wasu Baffa Usman daɗi ba. Dan a zaton su nan take yarinyar za ta nuna ɓacin ranta, wanda da wannan Baffa Ali zai samu damar cizguna mata a koda yaushe. To Rashida, mun san gidanku kuma mun san tarbiyyar ki, don haka ki ji ki ki ji, ki gani ki gani. Duk inda aka ce akwai taron mutane to dole sai da haƙuri, saboda sai ka ga mabambantan halaye da kuma ɗabi'u. Na haka ki sa haƙuri kuma ki riƙi Allah. Allah Ubangiji ya miku albarka, ya zaunar da ku lafiya, ba ku zuri'a mai albarka. Amin Baffa, na gode, ta faɗa tana mai jin daɗin addu'arsa. Miƙewa Nuruddin yaransa yana mai godewa Allah da ba Baffa Ali kaɗai ya bashi a matsayin ƙannen mahaifi ba. Ba na haka ba da bai san meye makomar rayuwarsa da ta iyalansa a cikin gidan nan ba. Amma yanzu ko ba komai ya san idan ya ji daci a wani ɓangaren to zai ji zaƙi a wani ɓangare guda. Sai da safe ya musu sannan ya wuce a gaba, tana biye da shi a baya. A ɗarare Baffa Ali ke satar kallonta, a ransa yana jin nutsuwar yarinyar ta kwanta masa a rai. Duk da dai zuciyarsa ba ta buƙatar haka, amma babu yanda zai yi don yabon gwani ya zama dole. Ko maƙiyin Allah ya kalli Rashida ya san ba ta da makusa ta ko'ina. Ga ta da sha'awar kallo a fuska. Kallo ɗaya za ka yi mata ta burge ka, idan kuma ka zauna da ita cikin ƙanƙanin lokaci za ta shiga ranka. Wanda hakan ne yasa cikin lokaci ƙalilan soyayyar da ta yi wa Nuruddin mugun ɗauri a zuciya. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah. Tuni Rashida ta cika sati ɗaya a gidan, abubuwa da dama sun faru na ɓacin rai a gare ta, amma ba ta taɓa tada kai ta kalla ba. Kullum addu'ar ta shine kada Allah ya bar ta da dabararta a cikin al'amuranta, kuma ya ba ta haƙuri mai yawa a gidanta. Tana samun kulawa sosai a wajen Inna Bilkisu da su Baffa, amma a wajen Yaya Hauwa banda tsangwama da kyararta babu abin da take yi. Babu ranar da za ta zo bata je gaishe ta ba, kuma ba za ta fito ba sai da ɓacin rai. Hakan kuma ba zai hana gobe ta koma ba. Musamman ta cire kular da take zuba mata abinci kullum safiyar Allah, amma bai hana ta iskota da kwano ta ce ta zuba mata abinci. Wanki da share gidan duka yi mata take yi, amma ko da yaushe ta da yi mata rashin mutunci take. Kulawa da tarairayar da take samu a wajen Nuruddin yasa ba ta ajiye abubuwan a gabanta, balle su dame ta. Gashi kullum idan Umma ta kira ta cikin yi mata nasiha take da ta ƙara haƙuri, wanda hakan ya ƙara zame mata linzami wajen gudanar da rayuwarta a gidan. Baffa kuwa tun tana jin kunyarsa har ta daina ta ɗauke shi tamkar mahaifinta. Lokuta da dama takan shiga wajensa idan Nuruddin baya nan, da littattafanta na Arabiya ya dinga ƙara mata daga inda ta tsaya a gida. Wasu lokutan kuma ta masa gyaran ɗaki, ta share, ta kawo masa abinci ya ci. Hakan ko ba ƙaramin taimaka masa yayi ba. Da ka kalle shi zaka fahimci ya samu sauyi a rayuwarsa. Wannan dalilin ya ƙara haifar mata da tsana mai ƙarfin zuciya a zuciyar Yaya Hauwa fiye da wacce take mata a da. Hakan yasa ta sake rawar ɗamarar ganin ta fidda ita a cikin gidan ta kowane hali. Duk ranakun da Nuruddin yake gida, Yaya Hauwa ba ta da wajen zama in ba ɓangaren su ba. Haka za ta rarrashe akan kujera ta ce a kunna mata kallo, a dafa mata wannan, a soya mata wancan. Duk wani motsi da za su yi akan idonta, ba su da wani sakat. Ga Nuruddin mayan soyayya ne, yana so a koda yaushe ya dinga raɓar jikin matarsa. Amma ba shi da wannan damar saboda yadda ta yi musu kane-kane. Tun Rashida ba ta damuwa har ta soma jin daban, saboda tun hutun sati biyun da ya ɗauka ya gama ya sangarta ta da kuma lalata ta da kalolin soyayyarsa. Sun koma sai dai su yi soyayya a kicin idan ta ce a dafo mata wani abun. Idan ta ɗago ma wani lokacin sai ta yi kamar za ta shiga kicin ɗin. Haka dai za su lallaɓa su riƙa yin soyayyarsu kamar wasu munafukai. Ran da Yaya Hauwa ta gani kusan tara musu jama'a ta saboda masifa Sai ka ce ba miji da mata ba, wasu mai da ita ya iska sun bar ta a ɗaki ita kaɗai. A ranar Babba ya kira ta, yi mata faɗa sosai akan ta ƙyale yaran nan, ta daina shiga ɓangaren su. In ba da wani kwakwaran dalili ba, kada mutuncinta ya zube. Ai kuwa ta masa tas, ta ce ba za ta daina ba. In ya isa ya taso ya riƙe mata ƙafafuwanta ya hana ta shiga. Tsananin ɓacin rai ranar da ƙyar ya bacci saboda ciwon da ya nemi ya taso masa kamar zai kashe shi. Haka aka ɗauke shi da safe aka yi asibiti da shi. Aka dudduba shi haɗe da yi masa allurai tukunna suka dawo gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama da nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.